Taron addinin Musulunci na ƙasa karo na biyar, wanda ƙungiyar matasa musulmi reshen jihar Zamfara ta shirya akan miyagun ɗabi'u a tsakanin matasa, na da manufar takaita ɗabi'u mara kyau a tsakanin al'umma. Wasu ɗalibai da suka fito daga makarantu daban-daban da ke garin Gusau, waɗanda suka gabatar da kasidu akan amfani da kafar sadarwa ta zamani, sun alakanta ta a matsayin wata babban hanya da ke jawo miyagun ɗabi'u a tsakanin al'umma da suka hada da raye-raye, kallon fina-finan batsa, ta'addanci da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi da dai sauransu.
Duk wanda ya kauce ma Allah, Allah zai bar shi da halin shi. Wanda kuma ya riƙe Allah, Allah zai riƙe shi. Ta yaya Qur'anin Allah mai daraja, mai daraja, duk abin da aka faɗa duniya da lahira na cikin shi, amma a rufe ido a ɗauki Qur'anin Allah a jefa a cikin masai? Yaya Allah zai mamu? Ni za mu ce ma Allah lahira in mun je?
Malam Aminu Aliyu Modibban Gusau, wanda ya gabatar da makala akan miyagun ɗabi'u a tsakanin musulmi matasa, ya tunatar da masu imani da ko da yaushe su riƙa jin tsoron Allah, kasancewar kowa zai girbi abin da ya shuka nan duniya da gobe kiyama.
To, duk wannan karyewar tattalin arziki da rashin albarka a cikin tattalin arziki da rashin daraja ga kuɗi da rashin albarka a cikin kasuwanci wanda ya jefa mutane cikin kuncin rayuwa, to dukkan shi Allah madaukakin sarki ya ce addinin Musulunci shine magani.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, shugaban ƙungiyar Abdulmugis Sidi Abubakar ya yi kira ga gwamnati da sauran masu hannu da shuni da su marawa ayyukan ƙungiyar baya wajen yada ayyukan addinin Musulunci a faɗin wannan jihar.
Muna godiya da addu'ar fatar alheri ga malamanmu masu rai da waɗanda suka rasu akan haƙuri da mu da ba mu shawarwari tsawon wannan gwagwarmaya.
Gabatar da kyautar karramawa da ƙungiyar ta yi ga ɗaliban da suka gabatar da ƙasidu da sauran muhimman mutane da suka ba da gagarumar gudunmuwa wajen ci gaban ƙungiyar na daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.